Wannan gadon ana iya samun haɗarai na genetic disorder, ƙwayoyin halittu wanda suke bayar da cututtuka, ko kai baka da shi, matar tana da shi, ko ba ta da shi ta tsallaka dangi suna da shi, sai a are shi a cikin jikin. To lokacin da mace ta fuskanci wannan halin kafin ta zo haihuwa, 'yan uwa, mi maza maza mu samu Arabic gum, shine ƙaro. An san shi ko? Wannan ƙaran shi wato wani abu ne da Allah ya ba wa halittu wanda shi antioxidant ne. Duk cuta a cikin jiki in dai za ka dinga ɗaukansa, in ka siyo shi a kasuwa, buɗe shi mai ƙyalli shi za ka ɗauka. In za a kusanci iyali ka jefa, in tana da ciki ta dinga jefa tana tsotsa. Duk wasu bacterias na cikin ciki to zai hana wannan jaririn kamuwa da ƙwayoyin cututtukan da ake jin tsoron kamuwarsu. Magani ne daga Allah. Ka shiga cikinsa kamar ƙaran da ya sharafi a duniya, lubban zakar. Lubban ƙaro ne, kana samunsa in ka niƙa shi ko musdaki, ka niƙa shi ka zuba a zuma ka tafasa kana sha, duk wasu ƙwayoyin cututtuka a jikinka, a jikin matanka, a jikin in dai za a sha, to ka ba su kariya a cikin jiki. Don haka jariri yana buƙatar wannan sinadarin, kuma duk jaririn da aka kula da shi da wannan ina zama fasihi a cikin ƙwaƙwalwarsa, saboda rigimar ƙwaƙwalwa.
Ana iya samun lafiyar gamman mafitsara. Wannan set ɗin insha Allahu, ko da prostate cancer ne, to ana iya samun magani kiwo. Dan uwa, a iya nan zan iya cewa
ya kuma rage. To daga nan fa ike guringurin lebo ya tashi, shine ainihin naƙuda. Jariri ya rasa abincinsa na cikin mahaifiya, an ƙaddara masa rabansa na filin duniya. To daga nan fa sai ya hau guringurin, immediately ana buƙatar haihuwa ta zo. Kafin lokacin ya zo, wani irin tanaji muka yi? Da mace ta samu ciki, geran nan da muka wulaƙanta shi yanzu ba ma nomansa, to wallahi mu koma cinsa. America ta koma nomansa da cinsa, wallahi mu koma cinsa. Ingila nomansa suke da cinsa, China nomansa suke da cinsa, India nomansa suke da cinsa. Sun ƙwace sana'ar gero saboda martaba da daraja da Allah ya zuba a cikinsa na manyan sinadaran da yanzu a bincike akwai ko wanda ya kai gero ɗauke da sinadarai masu amfani a cikin jiki, ba mu sani ba ko yanzu ya zo. Gero ko alkama ba ta kai shi ba. Abubuwan da suke da tsada na cake, bread a America na gero ne. Shi wannan geron idan aka same shi aka jiƙa shi ya kwana biyu, kwana ɗaya ruwa ya sha kansa, in zai na biyu a tsiyaye shi ya zama rabi, in ma da dama a fito da shi waje. Akwai sinadarin da yake zuƙa wanda wata yake feshinsa, shine chlorophyll. Wata ne yake samar da shi, chlorophyll, wanda ke samar da chloroplast. Wannan sinadaran shi tsiron yake zuƙa, shi ike balansin ɗin ingancin shi. Duk wata ƙwaya da ta jika tana da 50%, chlorophyll ya ɗora masa 50%, an samu 100%. Sannan jikashin da aka yi ya kwana biyu, duk wata guba na ruwan tsari an fitar da shi an zubar, ya zama fiyo. Sai a shanya shi, da ya fara ne bushewa sai a soya shi kamar ana soya gyada. Ina fara ƙanshi sai a sauke, sai a je a niƙo wa uwar gida da take da me ciki, sai a bata shi ta mai da shi abinci. Ta mai da shi da safe cokali 5 a nono za ta sha, da madara za ta sha, a zuba za ta yi a ruwa ta zuba a zuba, a haka za ta sha, a takura mata ta sha shi. Abin da zai mata, akwai sinadarin boron, alboron, wanda yake ƙara ƙarfin gudun oxygen. Da oxygen su ainihin calcium, su potassium, iron, phosphorus suna daga ciki, magnesium sun taru a cikin gero.
Da lokacin haihuwarta yayi, za ta zama da fawa, bayanta zai zama da fawa, yunkurinta zai sa wannan pelvic ɗin, ƙashin mara, ya buɗe. Sannan jaririn shi kuma an wadata shi da sinadari da ya ji azabar rashin abincin da ike samu ike rayuwa, sai ya miƙa taka, sai faya ta buɗe. A ƙaramin lokaci sai a haihu, ba sai an yi CS ba.
Samun fibroid, wato ciki na mace ya haifar da ƙarin da zai hana ingancin rayuwarta. Wani lokacin a iya samun uterine sarcoma, wato ba uterine sarcoma ba, za a iya samun, wato in ka ce uterine sarcoma ma zaizayar ainihin mahaifa, ko a ce cervical erosion, zaizayar mahaifa, ko kumburin tantanin wuyan mahaifa ya zama ina toshewa mace gaban al'aurata. Duk waɗannan infection ɗin da ainihin wato imbalance ɗin nan na iya kawo ƙaiƙayi na 'ya mace, ƙuraje na 'ya mace, ɗaɗewa ga 'ya mace, fashewa, ɗaɗewa, tsargewa, kumburi a cikin al'aura. Za a ga mace ko fitsari ta yi tana jin zafi. Haka kuma ana iya samun ingancin lafiya, kamar yadda ne magana a kafafen yada labarai masu yawa cewa in aka samu bushi na iya janyo masifa. Kai wata mamacin in ta wato wani ruwan ya fito daga gabanta, zaka ji wani irin ƙarni, ɗoyi da wari. Kar ku gushe wajen amfani da shuwaka. Shuwakan nan, bitter leaf, ana busar da ita a dinga shan ƙaramin cokali. Dangane da irin wannan matsaloli, ɗan uwa, kar mu ja ku. Idan mutum ya gagara, mun haɗa set na abin da ya shafi waɗannan ƙwayoyin cutuka, kun gansu, musamman marasa ciki wanda ba sa ɗaukar ciki ko wanda suke samun gobara ga iyalansu na mahaifa. Ga ainihin C&C nan, ga wani magani na Mommy 430, ga antibody, ga kuma wani oil nan. Haka shi ma ga wannan ainihin cyclin, sannan ga ainihin albase. Wannan su ne set ɗin da muka haɗa. Wannan koda fibroid ne, wannan koda infection ne, wannan koda ovarian ovaritis ne, salpingitis, vaginitis, cervicitis, endometritis, dukkaninsu waɗannan. Ko da ma shi kansa fibroid ne, ana iya samun bushewarsa da izinin Allah. Wannan shine set ɗin maganin da muka haɗa dangane da bayar da gudunmawa. Kuma kar ku gushe akan wato amfani da wannan abin da na faɗa na ganyen shuwaka wanda ake miya da ita duk sati ko duk sati 2 ko duk ƙarshen wata. In kuma kana buƙatar ingancin lafiya dangane ga ma'aurata, iyaye mata wanda suke fama da general infection, to ga magani mun tanada da izinin Allah. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur.
Wannan wani ilimi ne mai kyau. In muka hana su gero, sai jaririn sai ya zama bai da ƙarfi. Ƙugun uwa da jikin uwa dama ya ɗanyace, sai ya zama bai da ƙarfi. Yunƙurin ba za ta iya ba, sai jaririn ya kwanta, sai ya kama shan wannan ruwan da ike kwanta a cikinsa da ake kiransa amniotic fluid. Shi kuma toxic ne ai, yana jansa ta hanci, yana kurɓarsa ta baki, sai ya tafi ƙwaƙwalwa, sai ya attacking ɗin brain, kwakwalwas, sai ya tsai da zagayawar oxygen. Taka ake haihuwar yaro ai ta girgiza shi, ana ɗanɗallar bayansa don ya kuka ya ƙi kuka, ai ta zuƙe masa wannan sinadarin, ƙwaƙwalwa ta taɓu. Taka ake samun CP, cerebral palsy, ƙwayar cutar da ake samun convulsion and neurological diseases. Convulsion, yaro ya dinga girgiza, ina firgita, kwakwalwarsa ta matse. A lokacin kwakwalwarsa fa ba oxygen, sai ta dinga kankancewa, tana dunkulewa, wasu sai kansu ya zama ɗan shul.
In ka ɗauki waɗanda ba su sani ba, irin mu masu maganin gargajiya ko 'yan habal, sai su ce ai inna ce ta shanye shi, wai aljana. A'a, ruwan mahaifa ne ya cutar da shi. Wa ya ce babu innan? Inda akwai ta kai kasanta. Amma wancan ruwan da aka hana mata su, ko da yake rashin sani ya fi dare duhu a karmakallahu. Sai a haifi yaro, ta haka ike dalalar da yawu, ta haka kai ike tsayawa, baya iya tsayawa. Ta haka za a ga lokacin zaunawar yaro ya yi, ya kasa zama, yaron ya zama jagwalau. Wani lokacin gabar ta shanye. Subhanallah, bayyazu billah. Ta haka ake samun yaro ya zama shiru-shiru. Ta haka za a dinga ganin kamar farfadiya ta zo masa. To in aka samu irin wannan matsalar, wajibi ne a dinga sarrafa wa shi yaron geran in ya fara shan abinci, kuma uwar ta koma shan wannan geran tana ba shi mama. Sannan wajibi ne a haɗa ruwan dabino da me, ruwan dabino da zuma, sannan a samu kanumfari a dinga zubawa a ciki ana lasa wa jaririn yana sha. Kwakwalwarsa za ta buɗe. Domin ita ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya, akwai wani ruwa da ike function tsakanin ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya, ma'i'ud dimagi wa habal shauki, cerebrospinal fluid, ruwan ɓargon ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya. Su suke kacin ɗin wasu sinadaran shuga. To kana ba su suke zuƙa su cerebrum ɗin, su balancing ɗin shi geron ya balancing ɗin wannan ruwa na ƙwaƙwalwa da lakar gadon baya. Zuman ita kuma ta zama abincin ƙwaƙwalwa, sai a kwakwalwar ta dinga rayuwa, sai ya ga ɗan ina zama lafiya. Akwai kuma wani ice da, ko in ce tsiro da bamu da shi a nan, ana kiransa albabnaj, wanda ake zuwa da shi. Akwai mansa da himani take sarrafa shi, sai a ɗebo man a zuba a zuma a dinga ba wa yaro. To insha Allahu wanda yake da wannan sifi ɗin, cerebral palsy and neurological diseases da yake taɓa ƙwaƙwalwa, to Allah da zaka ga yaron yana warwarewa, yana samun lafiya da izinin Allah.
'Ya'yan barkono su ne ɗan tsigudu, 'yan ƙananan nan. Duk mutumin da ya samu prostate, da zai dinga niƙa shi ina shan ɗan ƙaramin teaspoon, to ƙarfin waɗannan 'ya'yan barkono ɗin, saboda dama su buɗawa suke, akwai abin da ake kira fat dropping a cikinsu, wato ƙiɗiratu duhuni, halittun da suke narka mai, don duk abin da ya zo zai fita da majina da maiko da ruwa da jini, idan suka haɗu yana iya yin kauri. To Allah subhanahu wa ta'ala kan samar da maganinsu daga ƙwaƙwalwa, ya zo ya fitar da wannan. To bincike sai ta bayar da ajiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tana jikin 'ya'yan itaciya. To a wannan halin sai aka ɗauko shi wannan 'ya'yan barkono, in dai mutum zai dinga sha, to insha Allah prostate ɗinsa zai iya wankewa, zai iya buɗewa, ko da ya kumbura, ya yi swelling, ya kumbura ya dam, to za a iya samun sassauci akan irin wannan.
To mu tashi mu ɗau abu guda ɗaya, mu ɗauka an haifi yaro, amma lokacin da aka zo naƙuda kuma ai ana so a haihu da wuri ko? Na saba bayar da abu guda uku. Menene abu ukun nan? Da an fara naƙuda, in iyalinka za ta iya shan garin da ya garin kuɓewa, niƙaƙƙiyar kuɓewa wadda ake miya da ita, ɗebi busasshen garin ta watsa a baki, ta ɗebi ruwa ta sha. Akwai wani ruwa da shi ake ƙara wa masu ciki sahihu da wuri, oxytocin hormone, oxytocin, ruwan naƙuda. To tana ƙunshe da shi, tana ƙunshe da shi. Kana sha ka ƙara ruwan naƙuda. Haka kuma karkashi da kuka sani, shi ma garinsa in ta sha wancan minti 5, ta sha wannan minti 5. In wata minti 5 ɗin ta yi ba ta haihu ba, Garin kukar miya Adansonia digitata, ita ma a ɗiba garin a watsa, cikin minti 20 yaro ya ce salamu alaikum ya faɗo duniya, shi kenan an huta. Kuɓewa, karkashi da kukar miya ga su kusa. Subhanallah. A cikin garin nan, ina Kano, wata baiwar Allah almajiranmu an kai ta asibiti, likita ya zo ya duba ya ce ba za ta iya haihuwa ba, CS. Allah ya taimake ta, ta bugo min waya, malam ga ina kan gadon asibiti, duk yara na haihuwarsu nake, yaya zan yi? Yanzu likita ya ce minti 40 zai zo ya yi min CS ya fito da ɗa. Sai na ce mijinki yana nan? Ta ce yana nan. Na ce maza ya je ya kawo miki garin kuka kaɗai. Na gaya mata, wallahi azim, a cikin garin nan ta waya, ya sauri je ya kawo mata garin kuka, minti 25 ba ta yi ba ta haihu. Likita ya zo zai yi, kawai sai ya ce ba za ta haihu ba. Allah ya sa ta haihu a cikin garin nan. Haka aka yi, Allah shi ne shaida. Kuma ba na garin nan. Ga abu Allah ya bamu, kuka da kuke ganinta, abinda ita take tara 118 elements a cikin jikinta. Ganyen kadai ba wani ganye sama da ita, kamar da gero ya ɗauki fofula a duniya. Kukar miya da aka ce tana toshe basira ko? Subhanallah. Haka kawai an nesanta mu da kayanmu. Wallahi azim, kukar miyan nan da za a zuba garinta a cikin zuma a dama, kullum yaranka da kai ku sha da uwar gida, da ɗan ƙaramin yaron an ba shi kukar miya zai tashi ije kicin ya sha kalanzir, kakka ba shi komai, inda ya sha wannan cokali ɗaya na kukar miya, ba abin da kero zai masa a cikin jiki, an gama. Sannan in kana shan tabasir, ka gama da shi. Wasu wani ulcer da ake kiran cardiac ulcer, peptic ulcer, gastric ulcer, enterocolitic ulcer, ko duk ka rabu da wannan, garin kukar miya da zuma ya ishe ka.
Kokomba da mai jinja, in aka narka su aka yi blending ɗinsu ana shan su a ainihin fruit, to yana narkar da maiko a cikin jiki kuma ina wanke hanta. Haka kuma ana iya samun stone breaker, wata ciyawa ce da ake kiranta geran tsuntsu. Wannan stone breaker ɗin, geran tsuntsu ɗin, to inda za a niƙa ta a dinga shan ta a ruwan ti, to za a samu waraka daga wannan mummunan annoba. Kuma mun yi ƙoƙari mun fitar da set na magani gashi, in ba za ka iya sha ba ga sunan mun fitar da su. Wannan set ɗin to magani ike yi na hepatitis, dan uwa.
Akwai wani hormones a cikinsa, kai halittar Allah ma shi ike kyankyasar da ƙwayayen halitta da ruwan haɓaka ƙwayayen halitta wannan ɗakin. Alhormonal juraidiyya wal hormonal lutein, luteinizing hormones and follicle stimulating hormone, shi yake furzazun su. Ba su zan magana ba, adrenocorticotrophic hormones. Bature ya ce anticholesterol. Shi adrenocortico a cikin pituitary yake, yana da goshi guda biyu, goshi na gaba da ƙeya. A nan Allah ya tattara sinadaran ruwayen. Shi wannan adrenocorticotrophic shi ne ruwan narka maiƙo, ruwan narka majina. Duk inda ka ci abu wanda zai tara maka majina ko maiƙo ya taru, da an ɗauki dakon jini za a shigar wa wannan wata halitta, misali ƙoda, misalin hanta, misalin saifa da sauransu, ko pancreas. Idan jinin ya tafi, in aka samu mai toshewar majina ko aka samu tsiron kitse, to ta haka sai a samu zazzaɓin wannan gaba.
To zazzaɓin wannan gaba shine hucin zafi, sai saƙon zafi ya shiga cikin ƙwaƙwalwa, sai ƙwaƙwalwa ta sanar da shi wannan ɗaki ga fa abin da ke faruwa. Wannan ɗakin sai dinga furzazin adrenocorticotrophic, sai ya tafi wannan gurin. Ina zuwa kawai haska gurin zai yi ife shi, sai wannan maiƙon ya narke, sai jinin ya shiga wannan gaba. Ka samu haɗari, ka samu cuta, ka samu ciwo, amma an samar da maganin a cikin jikinka baka sani ba. Kai fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Wannan ruwan a ina Allah ya ajiye shi? Masu cholesterol, bad cholesterol. Iyayenmu sun ɗauki wata sara ta soya mai albasa a cikin mai, haka ne? Yau da za ka tambaya al'umma ka ce don me iyayenmu suke soya albasa a cikin mai, sai su ce don yayi kan ko wai don yayi kanshi. A'a, albasa tana ɗauke da waɗansu halittu 'yan wuta wanda sai sun ji bala'i suke tayi su fara aiki.
Ba su mutu ba.
Ba su mutu ba. Ka san halittun suna da yawa, akwai 'yan ruwa, akwai 'yan wuta. To da an soya wannan man ko a cikin nama ne aka yanyanka shi aka yi miyarsa, wannan halittun sun hau aiki. Da ka ci man ta abinci ka shiga AC, wannan man ya daskare, wannan halittun na albasa su suke zagaye wannan man su tashi su yi ta feshin sinadarin zafi, sai su narka shi man ya zagwanye don kada a samu cholesterol a cikin jini. Shi isa iyayenmu da kakanninmu suka kulla alaka da albasa. Yau an wayi gari gidan kowa ma ba abin da ya fi yawa sai ita. Ba don komai ba, don Allah shi ba mu lafiya. Waɗannan halittun ana kiransu fat droplet, shine ƙiɗiratar duhuni, ƙiɗiratar duhuni. Kai idan kana jin zancen Allah, to a cikin wannan ɗaki na wannan 'yar ƙwayar hatsin, yanzu ba mun zauna ba, mun riƙe fitsari ko? Dan na gaba wanda ya fita. To wannan ɗakin shi ke samar da vasopressin hormones, antidiuretic. Duk inda ka ji ka iya riƙe fitsari, shi ike idan ita ma a ƙoda ta tace ruwan, akwai tsakiyar ƙoda da take tara fitsarin, sai wannan ruwan ya dinga sakkowa, sai ya dinga shiga ƙoda, sai ya dinga ɗauke garjin zafin fitsari. In ya gaza sakkowa daga wancan ɗakin da bai huce ƙwaya rabin ƙwayar gero ba, wallahi azim ko bacci kake in fitsari ya fito, wallahi sai ka farka daga bacci, za ka yi ta zirga-zirga. Wannan ɗakin shine ciwon shugan ƙwaƙwalwa, central diabetes mellitus, ƙarancin me antidiuretic, ba diabetes, diabetes insipidus ba mellitus ba. B ne diabetes, central diabetes insipidus and nephrogenic diabetes insipidus na cikin koda. Sannan diabetes mellitus guda uku wanda suke cikin pancreas, wanda yake function ɗin insulin, su ne mellitus: gestational diabetes mellitus, insulin dependent diabetes mellitus, non-insulin dependent diabetes mellitus. Guda biyar ne. Wannan ruwan shi ne wanda ike sanyawa ka iya riƙe fitsari. Ku ji wata buwayar Allah. To ‘yan uwa, duk mutumin da ya ji fitsari, kada ya bari minti 30 zuwa awa 1 bai je yayi ba. In ko ya bari awa 1 da jin fitsarinsa, to ko ya je ya yi, sai ya rage bacterias wanda za su iya tafiya cikin mahaifarsa, su fara shiga bututun da ke saukar da fitsari, haliban ureters, su shiga cikin kidney ɗinsa. Ko kuma ka riƙe fitsarin, su ureters ɗin da suka ɓame bayan saukar da fitsari, mahaifar amma fitsarar ta cika, ta yi malele kuwa, tubes ɗin ya buɗe, tsohon fitsarin ya koma, sabo ya taho, tsoho ya taho, tsohon ya fi sabon nauyi, ya dannaye su koma ciki, Sai dinga bazuwa. Taka ake samun kidney infection, taka ake samun kidney stone. Cikin koda akwai wasu kofuna da suka kewaye ta, calyceals. Idan suka shiga suka dandankare, an samu calyceal stones. Idan suka shiga tsakiyar ƙodar suka zama a ainihin tsakuwa, sun zama renal pelvic stones. Idan suka zo saman bututayen, upper ureteral stones, su ne kidney stones. Da an samu irin wannan, Allah ya yi mana baiwa da abin da zai narka tsakuwar a cikin abin da muke ci. Menene shi? Ganyen yakuwa da ganyen ɗayan da ake miya da shi, miyar taushi, da Allah ya sunansa, alayyahu. Duk ayan ma in suka samu narka shi suke yi. Ka jajjaga shi, kirɓa shi ɗanyensa, a wanke shi, ka matsa lemon tsami ko gishiri, a wanke shi, a ɗebo shi, a kirɓa shi, a ɗan zuba masa ruwa. In za ka sha da zuma ka sha, in ba ka sha ka tace ruwan, ko ma za ka iya shan sa haka, ko ka ma haɗa fruit ɗinka, a markaɗa maka fruit ɗin, ka ɗebo ganyen da aka markaɗa shi ka zuba a cikin fruit ɗin, ka dama, ka ɗiba ka sha. Duk inda stone yake a cikin jikinka, su wani gall stone, su wani liver stone, su wani kidney stone, su wani pancreas stone, duk wani stones haka zai je idin narka su.
To abin da ya sa na zo wannan, saboda maganar da na faɗa akan wato gudunmawa akan sikila. In kun duba za ku ga wasu product, al'umma suna ta tambayar mu, ka ce a nemi kaza, ka ce a haɗa kaza, ka ce a yi kaza, to kai ba ka da haɗaɗɗen maganin sikila ko eh ko babu? Na ce akwai, amma kafin na je wannan, wato ganyen katsari ne, ganyen katsari busasshe wanda aka gyara shi, gashi nan da green color ɗinsa, koransa. Shi wannan ganye na katsari, yadda aka sarrafa shi, aka gyara shi, aka fece shi, wato magani ne wanda ke tsaida annobar jini mafi yawa, banda ƙonewar jini har da gurɓatar jini tare da ainihin wani ciwo da ake kiransa alkisahi. In aka ce alkisahi, wato tsotsewar ƙashi kwatankwacin ciwon sikila, shine alkisahi, wanda bature ya kira shi da ricket and rachitis. Ricket shine wato cutar, rachitis ita ce ƙwayar cutar, ita ma tana shanye wato sinadaran da ƙashi yake rayuwa da shi tare da ɓargo, musamman a ce calcitonin hormones, an fahimta ko, iodine, su vitamin K, su vitamin D, an fahimta ko, duk sinadarai da suke ba wa ƙashi gudunmawa, to waccan ricket and rachitis ɗin shanye su take yi. Haka kuma sikila ma, idan aka samu gurɓatar jini, to bone marrow ya gaza aikinsa, shi sinadarin da yake shiga cikin bone marrow, ai bone marrow baya iya karɓar sinadarin ya iya samarwa da ƙashi gudunmawa, sannan ya samar da new cells and safety cells, kyawawan cell da sababbin cells. Don haka dole jiki ya rikice. Wato shi sikila wanda yake AS da AS ya auri mace, za su dinga haihuwar SS. Dan uwa, wallahi azim akwai mafita. Kimiyya ta Muhammadiyya, kimiyyar musulunci, tunda ta ce mana wato inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. A cikin tafkirin malaman asali suka binciko maganin da zai dakatar da konewar jini. Gashi Albizia Shiba Liyari, shine garin katsari. Ko ka samo wato ainihin shi garin katsarin, ka nika shi, ka haɗa shi da fara albasa, ka nika su a dinga sha a shayi, to zai tsaye da konewar jinin, sannan duk wani annoba da ke cikin jinin to zai iya dakatar da shi. Wannan kuwa product ne da kuke gani wanda muka haɗa shi da haɗe-haɗen kayayyaki masu yawa kamar Amirat. Duk matsalar ciwon ciki, ihon kukan, rashin sukunin da mai sikila yake samu, kana bashi wannan, in Allah ya so ya yarda zai saurara. Wannan kuma gurɓatar jinin, ƙonewar jinin, shi antibody ne.
Gashi nan antibody almanafi syrup da ka ba wa mutum yanayin shansa, to in Allah da zai daidaita jinin, zai tsaida duk wani annoba. Ga wata zuma da muka yi, ita wannan zumar wato ita kuma abin da take yi antioxidant. Duk abin da zai shiga hanta, duk abin da zai shiga koda, duk abin da zai shiga saifa, duk abin da zai taba duk wani internal part and external part, to zai dakatar da wannan ƙwayar cutar ya ƙone ta da izinin Allah. Kamar zuma ne ba zuma ba ne. Wannan kuma calcium ne da kuke ganin sa, calcium ne muka haɗa shi, muka tankaɗe shi, muka rera shi, natural calcium da ka bayar sai ya kashe yana growing, yana haɓaka, ina girma, ina ƙoshi da sauransu. Za a ga yaro yana gudu, za a kashin ya daina ramewa da sauransu. Wannan kuma da ka gani wato ainihin oil ne, mai ne. Shi wannan man shi ma bincike muka yi muka ga in kashi, in jini ya yi duhu, ya sanya jinin ya zama redness maimakon darkness, wato jajazur, ya tashi daga me ainihin darkness baki kirin. Sannan kuma idan jinin ya daskare ya yi kauri, sannan ya tsinka jinin ya zama ina function zagayawa ta kowane ɓangare. Haka muka tsara shi. Sannan kuma abun mamaki, shi wannan duk ƙwayar cutar da take cikin jini wacce jinin ike raguwa, kwalitinsa ɗin ike raguwa, har da abin da ake kira platelet, ƙwayoyin ƙananan halittu ko cells na cikin jinin, an fahimta ko? Akwai kuma plasma, shi abin container ko kwangirin da ike ɗauke da jini ike zagayawa ike shigar da shi, manyan tufa-tufai da ƙanana. To wannan yana gyara shi kuma ina bashi fawa. Sannan in ka duba wannan duk annobar da ta ci boosting ma immunity ike, wannan antibody ne kuma boosting immunity ne. Sannan kuma ina ƙone ƙwayar ciwon daji, ina ƙone ƙwayar ciwon sikila, sannan ina dakatar da al'anemiya, shine al'anemiya tulmijaliya, ƙonewar jini.
Subscribe to my channel.
Haka ne, ganyen shayi ne dan uwa.
And also press this bell icon.
Wajen ƙarin jini kuma sassaƙen ɓaure, sassaƙen ɓaure, in ka samo sassaƙen ɓaure garinsa jajazur ne, to haɗa shi da garin farar albasa, a haɗa su guri ɗaya, a zuba babban cokali a kofi, a kawo zuma. In aka kawo zuma aka zuba a ciki, sai a kaɗa a bawa yaro ya sha. Yau ya sha da safe, ya sha da yamma, yanzu za ka ga jini ya ɓarko. Haka muka haɗa set dangane da ƙarancin lafiyar ƙashi da kuma mai ingancin jini. Da izinin Allah ba za a ƙara ƙara wa ɗanka jini ba da ihu da ciwon gaɓoɓi da ciwon ƙashi da sauransu. Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi lafiya. Naku Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, a cikin neman mafita ga neman waraka da neman waraka ga cutar sikila. In aka ce sickle cells and ricket and rachitis, ƙwayar cutar da take zama annoba ga ƙashin gangar jikin ɗan adam, wato skeletal system, ina nufin tsarin ƙwarangwal. 08033765825, 08023110225. Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur. Ɗan uwa, na gaya maka ganyen katsari, ganyen katsari, albizia shiba liyari, haɗa shi, ka niƙa shi, ka gyara shi, ka fece shi, ka zuba masa fara albasa, ya tsaye da duk wata annoba da take cikin jikin ɗan adam mai sikila wanda yake ɗauke da ciwon daji, kansa, gurɓata jini. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.